الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 29 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 13 ga watan 10 shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 75 cikin gerin karatuka da ake gabatarwa ga 'yan uwa musulmi daga cikin wani littafi namu mai albarka na Riyadu Salihina, Imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kuma taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Ana jin mu da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya gina don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah da nufi, Allah sa mu kare lafiya, shige mana gaba. Muna babi ne da ke mana bayani game da falalar wato ziyarar mutanen kirki da zama da su da kuma neman su su ziyarci mutum da dai sauran abubuwa da suke da alaƙa da haka. A makon da gabata mun kwana hadisi na biyar ne a babin, za mu tashi kan hadisi na shida insha Allah. Haka ne ko? Inda malai cewa an bin Abbas radiyallahu anhu ma qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama li Jibrila. An samar daga Ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda, ya ce ƙala, ya ce ƙala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce li Jibrila, ga mala'ika Jibrilu, ma yamna'uka an tazurana, me ke hana ka ka ziyarce mu ya mala'ika, akthara mimma tazurana, mimma tazuruna, fiye da kake ziyartar mu. Wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana jin daɗin zama da mutanen kirki irin su mala'ika Jibrilu. Na ce mutanen kirki ne, ba ana nufin mala'ika mutum ba ne. Allah sa kun fahimci Hausar. Yawwa, to kuma yana jin daɗin ziyararsa kuma yana neman ziyarce shi ne Annabi ke ganin da ya ƙara akan haka. Fa nazalat, sai wannan aya ta saukan da Allah ke cewa wa ma natanazzalu, wa ma natanazzalu, ba ma sassaukowa daga sama zuwa ƙasa ko wahayi ko ziyara ga wani kenan, illa bi amri rabbika, sai da umarnin Ubangijinka. Lahu ma baina aidina, abin da ke gaba gare mu na Allah ne, wa ma khalfana, abin da ya wuce mu na baya na Allah ne, wa ma baina zalika, da kuma abin da ke tsakanin nan. Ma'ana lahu ma baina aidina, abin da ke gaba gare mu, abin da muka tunkara, wa ma khalfana, da abin da ya wuce, wa ma baina zalika, da halin da ake ciki yanzu, duka na Allah ne madaukakin sarki. Kuma wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji ka bai kasance mai mantuwa ba. Ina fatan fahimta. To wannan aya tana nuna mana buƙatuwar mutanen kirki su ringa mene? Ziyarta ka. Za ka buƙaci su ringa ziyarta ka ko kuma ka ringa ziyarta su kai ma. Allah samu dace. Malam, tashi ka zauna, ba a karatun hadisi a kwance ko a zaune. Ina fata an fahimci wannan abun. Wannan hadisi rahul Bukhari, Bukhari to wannan hadisi din. Wa ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ƙara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala, Daga manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Abu Sa'id ya ce la tusa, annabi ya ce la tusahib illa mu'minan, kar kai abota da kowa, ai la tusahib ahadan illa mu'minan, shi sa zama illa mu'minan din ya zama mansubi. Kada kai abota da kowa sai mumini, kada kai abota da fasiki, kada kai abota da kafiri, sai mutumin da yake mumini. Wala yakul ta'amaka illa taqiyyin, in zai kakka bari wani ya ci abincinka sai mai tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Wannan hadisi rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi din, wa Tirmizi da Imamu Tirmizi, bi isnadin la ba'sa bi, da isnadi wanda yake mai kyau ne, shine ma'anar la ba'sa bi, isnadi mai kyau. Ina fatan fahimta. Kenan wannan yana mana zamantakewa kai da wane muminai, ba fasikai fajirai ba. An fahimta ko? Sannan hatta da amuka kai kwari mutane kike za su ga cin abincinka. Malaka wani Abi Hurairah radiyallahu anhu annan nabiyyi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala, daga Abu Huraira Allah ƙara masa yadda ya ce lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce ar-rajulu ala dini khalilihi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana kan addinin khalil nasa, shine abokinsa, tight friend shi ake cewa khalil. Abin da kuke tight friend ko? To aboki na kud da kud nan, to mutum yana kan addininsa ne. Idan ya zama mutumin addininsa miƙaƙƙe ne, za ga mutum miƙaƙƙe. Dan bid'a ne, za ga dan bid'a. In wake wake ne, shi ma wake wake zai zama. Kun fahimta ai? Sai kuma ya ce falyanzur ahadukum man yukhalil, ɗayan ku ya duba ya ga da wa zai irin wannan abotar, waye zaka ce shine amininka? Domin dai babu shakka akwai mujanasa, da an samu mujalasa dole akwai wato barbarar tunani da na halaye, ɗabi'u da abubuwa. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Wannan hadisi malai ce rawahu Abu Dauda, Abu Dauda rawaito shi, wa Tirmidhi, Imam Tirmidhi, bi isnadin sahih, da isnadin ganti. Wa qala Tirmidhi, Tirmidhi kuma yake cewa hadithun hasanun, hadisin hadisi ne hasan. Ala ayi halin hadisi ne maqbuli, kuma yana kantar da saƙon da kaji. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, daga Abu Musa al-Ash'ari Allah ƙara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, lalle mutum yana tare da wanda ya so. Kun fahimta? Muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin qala, a wata aka ci ya ce aka ya ce qila lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa aka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ar-rajulu yuhibbul qauma, mutum ne yake son wasu jama'a mutanen kirki, walamma yalhaq bihim, har a zuwa lokacin da ake bai taɓa haɗuwa da su ba, har zuwa lokacin da ake, domin lamma tana fa'idantar da nafi da istimirari, ta sha man da lam. Kuma bayyanta a nahu can. Qala, sai annabi ya ce almaru ma'a man ahabba, mutum na tare da wanda ya ƙauna. A wata aka ce yawmal qiyama, ranar kiyama ta za ku tashi da wanda kake so. Kaga wannan dai na karfa hadisan da muka gabatar, almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilu. An fahimta ko? To wannan yana nuna cewa dai abokin zama kaman kumbo kaman katanta, kaman kumbo kaman katanta. Allah shi kiyaye. Wa an Anas radiyallahu anhu anna arabiyan qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga Anas ya ce wani bakauye ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mata sa'a, yaushe ne za a tashin kiyama ya Rasulullah? Qala rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ma a'adatta laha, me ka tattala tashin kiyama? Ba wai ranar ce mai muhimmi ba, sanin ranar, a'a, me kai saboda ranar shine ma a'adatta laha, me ka tattala mata? Qala, sai ce hubbullah wa rasulihi, ƙaunar Allah da manzansa. Qala, annabi sai ce anta ma'a man ahabbta, in ko haka ne to kai kana tare da wanda ka so ranar alkiyama din. Wanda ke tare da Allah ko da manzansa aka ga ba zai ji kunya ba ko?
Muttafaqun alaihi wa hadha lafzun Muslim. Wa fi riwayatin lahu ma wata riwaya kuma ta Bukhari Muslim da ya ce ma a'adattu laha min kathiri sawmin, ban tattalan mata wani azumi mai yawa ba, shine ma a'adattu laha min kathiri sawmin, ban tattala mata wani azumi mai tarin yawa ba, wala salatin ko kuma wata sallah mai yawa, wala sadaka ko kuma yawan sadaka ba, walakin ni uhibbu Allah wa rasulahu, sai dai ni ina ƙaunar Allah, ina ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kaga tunda annabi ya shiru bai kare tashi ba, zahiran haka abin yake kenan. Allah sa mu dace. Duk da wannan aji namu da muke karatun wannan hadisai ba na wajen yin sharhi ban shi zaka ji ana karantawa ana wucewa. To amma a wannan zai akwai ta shubha da mun aka zo inda ke akwai shubha dole za mu dan warware ta din. Ina fatan fahimta. Wannan sabi kwata kwata ba yana nufin wai yana son Allah ya bar shi a zuci zan manzo Allah kuma baya ayyukan ibada ba, ba haka ake nufi fa. Ai ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah shine mutaba'a gare su. Allah ya faɗa, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kuna son Allah sai Allah ce mene? Ku bi manzan Allah, ba cewa fa ahibbu rasulallahi ba. Wanda ita mutaba'ar ita kadai, wato bibiyarsa inda ya ce kayi kayi, ya ce bari bari, zauna ka zauna, tashi ka tashi, ba shi ne mutaba'a ba. To ai ƙauna ke nuna wannan abu. Ina fatan fahimta. Duk inda ka samu mutaba akwai ƙauna, duk inda ka samu ƙauna kuma akwai mutaba, a tare suke wani abubuwa din. Da haka ba zai a ce mutum ya ce yana son Allah ba, yana son manzon Allah, amma kuma aikin shi saɓanin abin da Allah ce da manzon Allah, wannan ba shi ne ba, ƙarya ne. Alfaza zai ce alamatu muhabbati ittiba'u sunnati, alama a gane mutum na son manzon Allah shine a ga yana bin manzon Allah din, yana masa biyayya ga abin da ya faɗa. Kuma abin da Allah ya ce wa ma atakum rasulu fa khudhuhu wa ma nahakum anhu, wannan da shine son manzon Allah. Annabi ya ce kai ka amsa, bari kaza ka bari, shine son manzon Allah. Kuma aikace sahabbai suka yi, ina fatan fahimta. To amma nan wajen da yake cewa ma atulaha min karsi sawmin wala salatin wala kaza wala kaza, ba fa kore cewa baya sallah baya azumi ba. Dan kakka je ka kin sallah ka kin azumi ka ce ina son manzon Allah, ba fa kai ke nufi ba. Yace kasir, yanzu misali akwai wanda zai yi maka nafila a wuni, zai kula da rawatib kafin asuba ya raka'a biyu raka'atul fajri, kafin azhar biyu, bayan azhar biyu, kafin al'asar, zai kula da wannan. Kuma ya ƙara da ya samu lokaci faraga ya ƙara wata. Ina fata mun fahimci wannan abu. Da ya samu wata faraga ya ƙara wasu nafilfili din, to kaga wannan yana da salo mai ƙari akan na farilla da aka ɗora masa. Kaga wannan yana yukthiru min salati. Haka azumi, wani tun in ne na farilla ya gama shikenan, ko na Alhamis Litinin nan baya yi, ko uku a wata ko kaza. Amma wani kuma zai na farillan zai kuma ƙara. To kaga wani yana da kasirin siyami. Haka sallah. To abin da yake nuna maka shi wannan yana yin gwargwadon da yawa, wanda in an ɗauke shi ba za a sa cikin waɗanda suke ce kai wani akwai yawan sallah, kai wani akwai yawan azumi, kai wani akwai yawan kaza. Ya ce ba irin wannan mutum ba ne ne, ma'ana bai fice fintinka irin wannan fagen ba. Amma rashin fintinka ɗin shi ya hana kuma a samu matakin da shari'a ta wajabta. Kun gane? Rashin a ce ya yi fice abin ya hana a samu da ya zo da abin, dole ma shi zo abin shari'a ta abin nan. Ina fata kun fahimci wani abu. Da haka wannan ba hujja ba ce ka ƙi son ka ƙin addini ka ce wa kai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alamar ma son manzon Allah din shine ga kana kwatanta addini gwargwadon yadda annabin ya aikata da kuma yadda karanta. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Da Allah za mu gane kana son manzon Allah, ka zo kana gwatso a titi. Yanzu bidiyon da aka yada bana a wajen maulidi, waɗanda suke da awai suna son manzon Allah, dan Allah akwai alama ƙaunar manzon Allah cikin wannan lamarin? Mu sa hankali da ilimi da muka a ilmance dai wannan ba daidai ba ne. A karance ko ba inda aka ce kiɗa da rawa da mata da maza a cakuɗe ake ba, a karatun da aka ce daidai ne. Ba ga inda aka kawo ka ce gashi annabi da sabai sun yi ko kuma an karantar ga su Ali dan Abi Talib, ga irin su Abu Sa'id, su da ƴan mata irin su Ummu Kulsum an haɗa ana ta bugawa. A ba kan za ka kawo wannan karatun. Ina fatan fahimta. To a hankalce ma ina abin yake?
Mace dai duk inda aka san mutunci na kare kanta ne, tana keɓance kanta da maza ne. Ina fata fahimta. Amma ga 'yan mata yanzu sun zo, ya kama kwankwasanta ya sa a gaban shi yana girga, tana girgizawa, wai duk a wai ana ƙaunar manzon Allah ne haka a jama'a, kuma ba wai a ɓoye ma fa. Irin wannan ai da sai mazinata ke a ɓoye a ɗaki su kulle ƙofa, a kudu ba a gaba a gani ba a kukkulle. Ko kuma duk san manzon Allah wannan narge ke akan nonon ka ko na kan nonon ta kan yayi kan mutum ƙato. Ta manna la ilaha illallah Muhammadu rasulullah da hoton Iyasin nan gaban ta, gano hoton Iyasin nan bayan ta gashi nan. To ga mun fito makiya annabi, wai ita ce mai san annabi. Kai wallahi yan dariƙa ku gyara, Allah kyauta. Daka jama'a, san Allah da manzon Allah shine da'a gare su. Wa an bin Mas'ud radiyallahu anhu qala, daga Ibn Mas'ud Allah kara masa yadda, ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, fa qala, sai annabi ce ya, sai ce ya rasulullahi, manzon Allah, kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman, me zaka ce game da mutumin da ya so wasu mutane na gari, walam yalhaq bihim, amma bai taɓa riskarsu ba, bai taɓa haɗuwa da su ba? Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce almar'u ma'a man ahabba, muttafaqun alaihi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annasu ma'adinu, mutane wato ma'adin ne, wato me za a ce kenan? Kun san ma'adinai ai da Hausa, ma'adinai me ba ma'adinai? Na cikin ƙasa ba? Ma'adinai su ne wayannan duwatsu, albarkatun ƙasa masu albarkan nan masu tsada, kamar gold, diamond, tantalite, beru, wane ne wane, ba su ne ma'adinai ba? To da tantalite da diamond da gold da waye, kimarsa ɗaya? Wani ya fi wani ko? Wani ya fi wani kima ko? To haka ya ce annasu ma'adin, mutane haka suke kamar ma'adinai. Ya ce ka ma'adinin zahabi wal fidda, kamar da ka san ma'adinai na zinari da azurfa. Don haka khiyaru jahiliya, mafifita a cikinsu a zamanin jahiliya su mutane, khiyaruhum fil islam, su ne mafifita a cikin musulunci, amma idza faquhu, idan sun fahimci addinin musulunci. Kenan a jahiliya wannan gida, waɗannan mutanen a gidansu su ne ake ganin sun fi kowa a cikin dama. Mutane ba kai ɗaya ba ne jama'a. Duk wanda ke ɗaukar mutane da abu ɗaya ne, kai ɗaya ne, kaga mahaukaci ne wannan, mahaukaci ne. Kai da ganin wani kasan ya fi ka, kai kuma kafi wani. Haka rayuwa take tafiya. To a inda ake tafiya, idan suka musulunta, har yau waɗanda suke a the top na sama ɗin su ne dai mafifita har yanzu, amma da sharaɗin fa idan sun fahimci addinin musulunci. Idan sun musulunta ba fahimci addinin musulunci, wani ya fahimci addinin musulunci sai zo musu fintinka kuma. Sai annabi ya ce wal arwahu junudun mujannada, rayuka su kuma rundunonin yaƙi ne da aka shirya su, shine junudun, rundunonin yaƙi mujannada da aka shirya su, aka rundunantar da su. Kun gane? Rundunonin yaƙi ne a rukata. Abin da yake nufi, a rundunar yaƙi kowace tana tafiya wajen irinta ne ko? Da za a sakuɗa sojoji da sojojin sama da sojojin ƙasa da na ruwa da kaza da kaza, a yadda suke cewa sifati misali, in aka tashi kowa zai za a cakuɗe ya tafi gaba ɗaya, ko kowa zai wajen gidansu ne? Kowa zai bi irin nashi ne. Masu faran kai su wajen fararen kai, masu bulin kai su wajen bulin kaya, masu ko. To shine ke cewa junudun wajen da fa ma ta'arafa minha, wanda suka san juna da shi eh talafa kai sai kaga sun haɗu da juna. Ka gane irin naka sai ga wajen za ka yi. Wa mata nakara, wanda suka kuma nukur, ma'ana tanakur, rashin haɗuwar jini tsakanin ta faru, ikhtalafa, sai ka samu saɓani a ciki. Abin nufi shine sojoji kamar ɗabi'un ɗan adam, wato ɗabi'un ɗan adam haka mutane suke. Waɗanda suke kala iri ɗaya za kullum suna karkacewa suna waje ɗaya.
Wanda kuma ba kala ɗaya ba sun zauna ma zaka ana fighting ne, kamar sojoji ne. Kuna tafiya sai zama ba ɗaya wancan misalin da bayar ba, sai ka ga wasu sojojin da baka gamsu ba da wasu misali, kamar da ake rikici ake fama da Yahudawa da Musulmi a Palestine yanzu. Ai in Falastina suka yi Falastina za su tare waje ɗaya ko? Yau to in aka da Falastina da Yahudawa kuma fa faya za a yi exchange baya kenan. Su ma Yahudawa suna to shine junudun mujannada. Idan kaga mutum yana karkata wajen mutanen kirki, to alamar shi ma mutanen kirkin ne. Sannan duk mutum idan dai mutumin kirki ne ya zo wajen suwa za shi? Wajen mutanen kirki irin nashi. Idan mutumin banza ne shi kuma fa in ya zo wajen mutanen banza za shi. Kamar da sojan Isra'ila zai zo ba zai wajen 'yan Falistina ba, sai dai tafi ina? Nashi ne Yahudawa. Na Falistina musulmi su kuma dole wajen musulmi za su tafi. Allah sa kun gane hadisin. Al'arwahu junudun mujannada. Kamar ba kuma ci hadisin ba ko? Mun yi sharhin hadisin na Abubakari har ban san iya zami ba. Barin bayan mai ta al'arwahu junudun mujannada, sojo rayukan mutane da kuke kalli ruhi ba, sojoji ne aka rundunantar da su. Fa ma ta'arafa, wanda ya ga suka fanci juna, eh wannan namu ne, eh talafa za su haɗu. Wa mata nakarun ka samu saɓani, eh talafa sai a samu saɓani tsakaninsu. Idan hali ya yi kyau ne, ya yi daidai ake ma samu ne ake samu abota. To mun baku misalin za a yi wannan hadisin asalin shi, wata mata ce mai barkwanci a Makka, sai ta zo Madina. Da ta zo Madina kawai ya aka sai annabi ya ce, aka ce mai ai wance ta zo gari. Ya ce ina take? Aka ce ai tana gidan wance. Sai zama ta sauka a gidan wata mata a Madina, ita ma irin ta mene, ita mai barkwanci ita ma. Kun san barkwanci malam? Me barkwanci? Mai ban dariya, mutum dai mai annashuwa, mai saurin sabo da mutane haka. Yau sai aka ce ta sauka, shine annabi yake faɗa wannan hadisi, ai dama al-arwahu junudun majannada. Ina fatan kun fahimci wannan abin. So in ka ga mutum ba zai ka ce ka shige cikin mutanen banza ka ce a hai kowa da halin shi ba. Kun gane? Sai muka tsince ka wajen yan wiwi suna busa hayaki, sai ka ce ai kowa da halin shi, sai mu ce a'a, al'arwahu junudun, idan da hali bai ɗaya ba mu ganka a cikinsa ba. Ina fatan fahimta. Wannan shi kuma gan shi ya zo ya sauka gidan liman, gan shi ke ya fara kwashe butocin masallaci yana shara, to kaga shi kuma gidan sai tafi shi ma inda ɗabi'a shi take shi ma. Allah samu dace. Malai ce wannan hadisi rawahu Muslim, sarauta ce warawal Bukhari qawluhu, amma Bukhari to inda yake cewa al arwahu ila mirwata Aisha radiyallahu anha, da rana na Aisha Allah kara mata yadda. Wa an Usayd bin Amr wa yuqalu ibn Jabir wa huwa bi dhamm al hamza, daga Usairu ibn Amr akan ce ibn Jabir kuma wa huwa bi dhamm al hamza, za a sa al hamza dhamma wa fati sin sinin ay mata fataha al muhmala mara ɗigo. Qala ce kana Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, Umar dan Khattab Allah ƙara masa da ya kasance idza ata alaihi ahlu amdadi ahli Yaman, idan mutanen amdadu ahli Yaman, wato rundunonin yaƙi suka zo neman amdad jam'i na madad, an fahimta ko? Madad shine kamar a kaɗa kugen yaƙi, mutane sun ga taso suna kawo kansa haka, wanda shiga cikin litsin sojoji da an ga turawa yaƙi. To idan na mutanen Yaman suka zo, sa'alahum, sai na Umar ya tambaye su, afikun Uwaisu bin Amir, cikin ku akwai Uwaisu dan Amir? Shi Uwaisu dan Amir za mu ji shi waye. Hatta ta ala Uwaisin radiyallahu anhu, ai yana tambaya, yana tambaya har Allah ya sa ya zo ya tambaya ya samu Uwaisu din. Fa qala lahu, sai Umar ya ce da shi, anta Uwaisu bin Amir, kai ne Uwaisu dan Amir? Qala na'am, ya ce ni ne. Qala ya ce min Muradin, daga kabilan Muradin, summa min Qaranin, sannan kuma ita Muradin daga kabilar Qaran, wato sunan kabilar, kamar ka ce kai ba Zazzagi ne ba Fulatani, kaga ba Zazzagi dangantaka ce, Fulatani ma dangantaka ce ko? Yawwa. Qala na'am, sai ce haka ne. Qala sai ce fa kana bika baras, da akwai ciwon zabbaban nan, kamar me suke ce da shi, irin farfarin nan, zabayanci kenan ko? Yawwa, akwai baras, a kana da ciwon zabaya ko wani suna da Malam Albani ke kiran wannan abin ne, Ba kora ba, baras shi ne wanda ke mele a jiki haka fari. Akwai wata Hausa da Malam Alba ke fasa wajen mai daɗi a wajen. To Allah samu dace. Ko wuta ba bulala ba, to da manta ba mele ba. To amma da baras shi ne abin da kake zabayanci din, mutum jikin shi ya ɗashi. Kala sai ce na'am, sai ce kala fa bara'ata minhu, ka warke daga cikin shi, illa mawdu a dirhami, sai abin da bai wuce kaman girman dirhami ba, kaman ka ce coins, kwandala haka. Kala na'am, ce eh. Kala sai ce laka walida, kana da mahaifiya ko? Kala na'am, ce eh. Kala samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kula, ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ti alaikum Uwaisu bin Amir, Uwais dan Amir Alkarni zai zo gare ku, ma amdadi ahali Yaman, tare da rundunonin sojan yaƙin Yaman, min Muradin, shi kuma da kabilan Muradin, suma min kan daga kabilar Karan. Kana bihi barasun, ya kasance yana da cutar zabaya. Fa bara minhu, sai ya warke daga wannan cutar, illa mawdi a dirhamin, sai wurin da bai wuce girman dirhami ba, shine kwandala. Lahu walidatun wa biha barun, yana da mahaifiya wadda ke matuƙar biyayya gare ta. Law aqsama ala Allah, da zai wa Allah rantsuwa cewa kaza sai ya faru, la abarrahu, da sai Allah ya kuɓutar da rantsuwan nan tashi. Fa in istata'ta an yastaghfira laka, idan kai mai saurare, in ji manzo Allah, ka samu dama wannan mutum ya roƙa maka Allah gafara, faf'al, to ka aikata, ka ce roƙa maka gafara din. Fastaghfir li, sai Umar ya ce kai bawan Allah, ka roƙa mun Allah gafara. Fastaghfara lahu, sai Uwais sai roƙa sai na Umar gafara. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce to da shi, aina turidu, daga nan ina kake nufin zuwa? Qala al-Kufa, ce zan tafi Kufa ta ƙasar Iraki. Qala, sai ce ala aktubu laka ila amilha, to ba na rubuta maka check ba zuwa ga wanda yake gwamnan Kufa din? Malam Bici, shugaban ƙasa ce zai rubuta maka check zuwa ga gwamnan Kaduna, ya kake gani? A za ka ce to Allah saka alkhairi ko yalla bai, ai sai ku, to Allah samu dace. To shi kenan. Ƙala sai ce, in ji wa kenan? Auzai sai ce akunu fi gabara'in nasi, in zama cikin gama garin mutane, su ne gabara'in nasi, in kasance cikin gama garin mutane, a habbu ilayya, shi fi soyuwa a gare ni. Da haka ka an je a sa ni a bani appointment, a bani kaza da kaza, ce ka bani haka nan kawai. Falamma kana min al'amil muqbil, da shekara mai zuwa ta zo, shine amil muqbil, shekara mai zuwa, baɗi kenan mu da Hausa. Hajja rajulun min ashrafi, wani mutum cikin manya-manyan ƙabilar su Uwaisu ɗin sai zo aikin hajji. Fawafa Umar, sai ya dace Umar ya je aikin hajji a shekarar, shine fawafa Umar, sai ya dace da Umar ya je aikin hajji. Fasalahu an Uwaisin, sai Umar tambaye shi game da Uwaisu. Faƙala, sai ce taraktuhu rassal baiti, na bar shi Uwaisu yana gida wanda yake wato gashi nan rade, gida mara kyau, shine rassal baiti, radi'ul baiti, wato gidan shi ba wani mai kyau ba ne. Qalil mata, yana da ƙarancin kayan more rayuwa, shine qalil mata. Almata ka kamar suka tifa gida wane wa'annan dai haka. Qala, sai ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ti alaikum Waisu bin Amir, Wais dan Amir zai zo gare ku, min amdadi min ahli Yaman, daga cin rundunar a ƙasar Yaman, min Muradin thumma min qarani, daga Murad, daga Qaran. Kana bihi barasun fa bara minhu, da yana da cutar zaba ya sai warke, illa mawdi'a dirhamin, sai wajen da bai fi kwandala ba. Lahu walida huwa biha barun, yana da mahaifiyar da yake matuƙar mai biya gare ta. Law aqsama ala Allah, da zai wa Allah rantsuwa sai kaza ya faru ko ba zai faru ba, la abarrahu, sai Allah kuɓutar da rantsuwarsa. Fa in istata an yastaghfira laka, idan ka samu damar roƙa maka gafara, fa aikata ka din. Fata Uwaisan, sai wannan mutum ya zo wajen Uwaisun, fa qala, sai ce istaghfir li. Uwaisu, eh, da maza kai ashe wali ne ba mu sani ba. Ka san wani lokaci kuna zama mutumin kirki ba ku sani ba. Wallahi wani albarka ce a cikin kuna cire shi kun jawo kanku bala'i. Ina fatan fahimta. Ko manta da Allah ke cin sanda Quraysh suka zo su kori manzon Allah, si kaza si kaza, me Allah ce da su? Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi, ko sun so su fincike ka, su kore ka a bayan ƙasa. Sai Allah ce mene? Wa idhal la yalbasuna khilafaka, eh, Li yukhrijuka minha, ko sun zo su fizge ka, su kore ka a garin. Wa idan la yalbasuna khilafaka illa qalila. Da ko wallahi da suna fitar da kai, da ba su gaba zama a garin ba. Sai Allah zai ɗauki mataki a kansu. Samu dace. Ka abubuwa dai da yawa ana buƙatar karatu da natsuwa sosai, a ringa nazarin Qur'ani da hadisi, kuma ya ringa tunani ya za mu aiki da shi. Kun ga kantar da sunna da ake da Qur'ani da hadisi a zamanin salaf, ana karantarwa ne, malaman kuma suna koyar da ɗaliban ya ake da aiki aikace da karatuka din. To amma mu matsalar karatun mu yanzu, malaman daban, karatun daban, su ma ɗaliban daban, karatun daban. Shi sa ba a jin daɗin abubuwan gasu nan yadda sai abu da kama kama dai. Allah kyauta. Don na fata kun fahimci wannan abun. Wallahu musta'an. Sai ke ce to kai Uwaisu, dama akwai irinka a garin nan? Fa qala, sai ce istaghfir li, ka roƙa mun gafara. Qala, sai ce anta ahadathu ahadin fi safarin salin. Yace haba bawan Allah, kai ɗin nan baka daɗe daga dawowa daga tafiya ta gari ba. Ahadathu ahadin, baka daɗe da dawowa daga tafiya ta gari ba, shine mene? Zuwa aikin hajji. Fastaghfir li, ka roƙa mun gafara ni ma, in ji Uwaisu kenan. Qala, sai ce laqita Umar ko halaka da Umar kenan ko? Qala na'am, sai ce ƙwarai kuwa. Fastaghfara lahu, sai ce to tunda ka san sirrin lamarin, kaga ba fitowa suke suna alfahari da abu ba kenan. Uwaisu ya san matsayin shi a wajen Ubangiji, ina fatan fahimta. Amma kaga ba irin wannan malaman na ɗariƙa ba ne, ko ba haka ba? Ba zuwa ya kafa tuta ba, a zo a gani, come and see wonder. Ba wani come and see wonder ko and see, come and see the miracles, coci kenan, ko ba haka ba? A zamanin wale a samu carbi a naɗa, a ƙara a naɗa, a sa riga a kawo a sa. Ni dai wallahi ina makin wannan kayan da ake sawa. Ni akwai riga ma daban sawa. Ni yanzu wannan ta kwana ɗaya ta ai kuma ta zama jidali ba a jikinka. Amma ga riga guda huɗu, ga alkyabba, ga rawani, wai duk dai sai an ciccika an gane wai shine na Allah. Dole kuma sai ya zauna akan wuyan mutane. Ina ba ta fahimta. Kuma ga carbi an sa a nan wajen, ga wani a hannu an makala a nan wajen, kamar wata budurwa mai son a gane ta yi kwalliya. Duk gashi nan wani irin abu, dole sai ya zama different. Haba mala, a duk cuwa-cuwa ce kawai wannan mala. Jama'a kun ga wasu sai ce a to bai wannan abun ba, yana nan yana zaune cikin mutane lafiya lau, gama garin mutane, amma ya san kanshi. Ina fatan fahimta. Kai kanka kakan gane cewa kai yau na ɗan ƙara kusa da Allah fa, ko ba kwa jin haka? A wannan ba kai kanka in kai wani abu na Garba ka jin ka ɗan ƙara kusa. Eh, in dai baka jin haka to kana da matsala imanin ka fa. Yes, haka annabi ya ce daga cikin alamun imani shine idan mutum ya zama idan ya abin kirki yana jin daɗin abin kirki ɗin, idan ya abin mara kyau zai ji ciwon abin mara kyau ɗin. To kai baka jin haka? In ka saba Allah kana jin daɗi? Ko da ruwan sanyi da shan ruwan sanyi da saban Allah da abu ɗaya a wajenka, akwai matsala kenan. To da ka ɗauki kuɗi da kaya ka je ƙauyen ku je ka raba kaya, kai kaza, ka gaci wannan ga wannan abu, in ka baka jin kawon abin kirki kana jin daɗin ka dawo? Ba wai ka zo kana ga mata na yi kaza, a ranka za ka ringa jin kai ma ka kusa. To dan adam yana da irin wannan abu. Wata ran wani sabi, wani mutum lokacin su Waisu din ne, a lokaci bayan su Waisu din ne, wata mata ana ce Rabi'atul Adawiya, in ba na mata ko Sakina ko Rabi'atul Adawiya, cikin wannan matan waliyai da aka samu a zamanin tabi'ai ɗin nan. Ina jin Sa'id bin Jubair ne aka biyo shi ya shigo gidanta, wance kaza kaza kaza, ko Fudail bin Iyad bin Fudail bin Iyad ne, ce aka kabari wannan Hajjaji na bin kare, aka ce wallahi kaza kaza, yanzu kai baka da wai yanzu kai wa Jubairu ko Sa'id ko Fudail, kai yanzu baka samu wani duk da muke kama mutumin kirki, baka da wani kusanci da Ubangiji wanda aka ce Allah ka yi mu maganin kaza maka maganin kaza ɗin nan, baka samu wannan irin kusancin ba? Ya ce baka wani na samu din, amma dai wani abu ne kawai shikenan. Sai ya ɗaga hannu ya addu'a. Sa'id bin Jubair ce ya Allah kakka ba wani abun nan. Yan sanda suka zo da SS suka shigo gidan, suka bincike gidan tsaf, ba su ga Sa'id bin Jubair ba. Suka ce yalla bai, eh wallahi mun ga shiga shi gidan, amma mun bincika mun bincika ba mu gan shi ba.
Sai ce a dama ba ku gan shi ba, yana gidan kuma ba ku gan shi ba ne. Kaji Hajjaji fa ta kadari. Eh, matsalar malami zama dan iska kenan. Wallahi tallahi malam. Ka san Hajjaji malami ne, malamin islamiyya ne. Mahaddacin Qur'ani mai karanta da yan mutane hadda. Gorin talauci aka mai ce to shikenan za a gani. Guna ba ta fahimta. Aka mai gorin talauci aka tokare shi. Ce a'a, kawai saboda na zo na kantar da mutane islamiyya kawai aka mana wulakancin. Shikenan sai ya ɗauki jakar shi ya rufe islamiyya. Ya ce bari shiga shi ma inda ake shiga din. Shi da kowa a Laraba na jin tsoron shi. Ina fata an fahimci wannan abun. To mahallin sha shine dai abin da muke tattauna ba magana Hajjaji ba ko ba haka ba, shine magana ta cewa mutum lalle kan ji ya san wani abu, amma kuma in kusancinka da Allah ba tallan shi ake yi ba jama'a, kakan so ka ɓoye ne ma. Allah samu dace. Ya ce falakitu ba faƙala fafaɗina lahun nasu. Shikenan wancan mutumin da aka roƙa mai gafara mai zai faru? Kawai sai je fara ba da labari. Mutane suka ji labari, a ina ashe Uwaisun nan la ila. Shikenan kai ma ka ji labari, kai ma ka zo ka roƙa maka gafara din ba. Wan talaka ala waji sai ya zura a kuji. Rawahu Muslim sun rawaito wannan hadisi din. Ashe mun ƙara hawa wajen minti 5 za mu ja burki a nan. Sai Allah kai mu mako na gaba, abin ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakura Allah ka yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.
Malam, ina da tambaya.
Na'am.
Gafata malam, ka taɓa maganar maulidi.
Amin. Maulidi eh.
Akwai a nan Tudun Wada.
Na'am.
Ranar da aka yi rali akwai mutanen da suka je suna cin abincin maulidi.
Suna mene?
Suna cin abincin maulidin da aka yi.
Kaga sun taimaki bid'a kenan.
San matsayin shi a musulunci da su gaya muku.
An tambayi Malam Fauzanu, Fauzanu ce haramu ne cin abincin maulidi. Haka nan Uthaymin an tambayi duka malamanmu da ke wannan an tambayi sun ce haramu ne cin maulidi, abincin maulidi. Yanzu mai hukuncin cin abincin da aka yanka dan neman yadda gumaka ko yadda aljanu? Ko da da sunan Allah na ce bismillah aka yanka amma ana neman yadda aljanu, za a ci? Za a ci. To haka wannan abinci ne ko da an yanka da sunan Allah an dafa amma bid'a ce ake saban Allah, ba za a ci wannan abincin ba, ba halarsa gaskiya. Allah samu dace. To subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.